أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗan uwa, muna magana akan abin da ya shafi matsayi da daraja na Sayyidatu Nisa'il Alamin ko Sayyidatu Nisa'i Ahlil Janna, wadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda muna karanto hadisai da ruwayoyi da suka bayyana wace ce ita a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Hadisai da ruwayoyi da suke bayanin matsayinta alaiha salatu wassalam, wadda yana daga cikin matsayi da daraja na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah Maɗaukakin sarki da kansa shine ya aurar da ita, ba wani ba. Allah Maɗaukakin sarki da kansa shine ya zaɓa mata miji, ba wani ba. Wannan matsayi ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda ba laifi mu karanta ruwaya ɗin, wadda wannan ruwaya ɗin lafazinta yake cewa an nabi sallallahu alaihi wa alihi, an karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: ya Ali, inna Allaha amarani an uzawwijaka Fatima salamullahi alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake gaya wa Imamu Ali alaihi salam: ya Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ni in aura maka Fatima. Mu duba wannan matsayi, mu duba wannan girma na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ne da kansa ya ba da umarni, ba wai ya kaddara ba, ba wai yana cikin iliminsa ba, a'a, umarni ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aura wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Wa kake da shi? Wa ka taɓa ji ta samu wannan matsayi da daraja wadda aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Sannan kafin wannan umarnin, wannan a duniya kenan, wannan ɗaurin aure na duniya kenan. Kafin nan kuma akwai lafazin hadisi da ya zo, wadda wannan hadisin an karɓo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa: inna Allah zawwaja aliyan min Fatima. Allah Maɗaukakin sarki ya aurar da Ali ga Fatima a malakutus samawati wal ard. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya aurar da Ali alaihi salam ga Fatima, ya aura wa Imamu Ali alaihi salam Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Shi ne wannan aikin da kansa, ba wani ba. Sannan bayan an gama na sama kenan, sannan kuma sai ya umarci Allah, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya aurarwa Imamu Ali alaihi salam Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Anan ba laifi mu yi ishara zuwa ga wata mas'ala tabbatacciya a tarihi wadda malaman sunna sun rawaito wannan hakika din, wadda ya zo a cikin wasu ruwayoyin cewa Abubakar, wadda khalifa na farko a duniyan sunna, khalifan mutane na farko kenan, sannan da Umar khalifa na biyu, khalifan al'ummar musulmi na biyu a duniyan sunna, sun nemi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wani zai ce ya da gaske ne? Sosai da gaske ne. Mutum yana iya bincikawa zai ga wannan wani abu ne tabbatacce. Sun nema, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai ba su ba, bai aura musu ba. Amma Allah da kansa ya ɗaura auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imamu Ali alaihi salam, sannan ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a ƙasa da ya aurar da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ga Imamu Ali alaihi salam. Wannan matsayi ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda hatta aurenta Allah madaukakin sarki ne da kansa ya ɗaura, kuma ya yi umarni ga manzonsa da ya ɗaura shi. Salamullahi alaiki ya Fatima. Allah madaukakin sarki ya bamu albarkacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan ya sanya mu a cikin cetonta ranar gobe kiyama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.